Na miƙe ne don in jawabi a taƙaice akan wannan masallaci. Kamar yadda muka sani, Allah ya mana taimako ta inda ba a tsammani muka samu wannan masallacin, sai mu ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Don na tabbatar ba dabaran mu taimako ne na Allah. To da aka same shi, wani bawan Allah wannan mai almajiran na malam shi ya fara sadakar da filayen shi guda biyu, miliyan miliyan guda biyu. Daga nan wani ya matsa sai an sai na shi ma ya saya miliyan 1. Shi wannan malamin Allah saka mai alheri, Alhaji Magaji, Allah ya ƙara ɗaukaka. Sai kuma ɗan gidan Alhaji Shehu Shiƙa, wato Ali Shehu, shi ma sai ya ba mu kyautar fili na miliyan 1, shi ma kyauta. To ganin haka sai aikin ya kankama, domin sun ce he da fili sannan a yi wannan abin. To sai muka tara kwamitin jama'a na rukunin da kuma can rukunin mu. Cikin ikon Allah nan da nan sai kuma ga Allah ya mana taimako. Wannan suka samu 735,000 rukunin da taron kenan. Wannan kuma suka sami naira 613,000 nan take. Kaga sai mu ƙara gode ma Allah. To wanda suka ba da kuɗin nake so in faɗi, wanda bai ji sunan shi ba to ba mamaki ya ba da ne ga kwamitin kayan sauti da Allah. Kuma Allah ya ƙara ma kowa ɗaukaka, Allah ya ba kowa ikon kuma ba da. To da muka zo sai suka ba mu sata amsa cewa idan muka samu isasshen fili za su gina mana islamiyya. To sai muka nemi filaye guda 16, muka hauro ƙwan masu su taimaka mana don mu samu wannan falalas. Muna sa ran muna neman kuɗi ne naira miliyan 16 a yanzu. To amma zan faɗi muku abin da muka samu da kuma abin da aka yi da su a yanzu. Kuma mun raba takardu domin nema, kuma har yanzu ƙofa a buɗe take wurin bayan Allah. Allah kuma ya sa a samu wannan sadaka tijariya. To an zo an matsa mana, an matsa mana, sai muka ce ku yi haƙuri, wallahi har yanzu kwata ba a ba su ko kwabo ba. Masu filayen kwata sun san har yanzu ba a ba da ba. Ballantana wannan muna nema ne wurin Allah, kuma Allah da Allah zai ba da. To wancan masallaci na can akwai gidan Alheri Bread da suka ba da miliyan 17, wani ya ba da miliyan 1, wani ya ƙara, wani ma ya je samu malam bai masu a sani. A yanzu wancan masallacin ba abin ko kwabo, mu ma muna fata Allah ya kawo wannan abu ana. To da aka yi kwamiti sai nan take Lado mai unguwa sai ya ba da naira 100,000, Alhaji Audu Mumin mai fata ya ba da naira 100,000, Alhaji Ibrahim Zubair mai unguwa ya ba da naira 50,000, Malam Salame Nama ya ba da naira 5,000, Alhaji Ali Yandira ya ba da naira 100,000. Sai kuɗin da aka tara a nan wurin taron aka samu naira 12,000. Sai Alhaji Umar mai gado ya ba da 30,000, sai Alhaji Larwanu 5,000, sai Alhaji Laminu mai taki naira 100,000, sai Alhaji Nafi'u mai trader naira 40,000, sai Malam Idi naira 1,000, sai Malam Isiya mai taliya naira 40,000, sai Alhaji Musa mai trader naira 30,000, sai Alhaji Habu mai taki naira 15,000, sai Alhaji Habu mai kwano naira 10,000, sai Alhaji Isiya mai feshi naira 50,000, sai Alhaji Dan Juma naira 42,000, sai Malam Hassan naira 5,500, sai Malam Hassan, sai Malam Dan Juma naira 42,000, sai shi Malam Hassan na huɗu naira 5,500. Nan take shi ne aka samu wannan naira 736,000. To sai yan kwamiti na biyu su kuma a ɓangaren su, su ma sai suka nan ɓangaren kenan. Alhaji Usman mai gyaɗa nan take ba da naira 100,000, sai Alhaji Samin Dan Goma ya ba da naira 10,000, sai Alhaji Mai Kemis 50,000, sai Alhaji Isiya Mu'azu naira 40,000, sai Malam Ahmed Ɗan Doma naira 20,000, sai Malam Isa Ɗan Fulani naira 50,000, sai Alhaji Ado mai niƙa naira 10,000, sai Alhaji Aminu mai unguwa naira 50,000, sai Kabir Ɗan Hauwa naira 100,000, sai jama'ar taro wanda aka taron naira 14,000, sai Alhaji Kabiru ɗan majalisa naira 20,000, sai Malam Bala Ayuba naira 10,000, sai wata baiwa Allah naira 1,000, sai wani bawan Allah naira 3,000, sai wani bawan Allah naira 5,000, sai Malam Ali na Alhaji Isiya naira 20,000, sai Alhaji Ana Ruwa naira 5,000, sai Malam Ahmed Liman naira 3,000, sai Malam Ayuba mai kayan koli naira 30,000, sai Alhaji Mansur naira 10,000, sai Baban Sanin Aure naira 200, sai iyalan Kabar Ɗan Hauwa naira 6,900, sai Zahadadini naira 20,000, sai Da'u naira 20,000, sai wani bawan Allah naira 10,000, sai matan Alhaji Musa mai anguwa naira 500, sai Alhaji Kasim mai gado naira 5,000. Su ne aka haɗa naira 613,100.
To daga nan sai aka ba mu shawara mu je masallatai mu hara neman taimako. Shine sai wani bawan Allah ya ba da 500, sai Alhaji Audi Domo sai ya aiko mana naira 100,000, sai wani bawan Allah ya ba da naira 25, sai Alhaji Abdullahi Tsangama naira 500, sai wani bawan Allah naira 2,000, sai jama'ar Kwanar Daura suka aiko mana naira 16,250, sai wani bawan Allah naira 30,000, matar shi kuma ita ma ta ba da naira 10,000, ya ce kada a faɗi sunan shi ne da Allah. Sai Alhaji Awwalu mai buhu Dogon Dawa ya ba mu naira 10,000, sai wani bawan Allah naira 250, wani bawan Allah naira 200, sai Alhaji Usman Usaini aka ba da naira 10,000 wadda jiya aka ba da ita. Sai Alhaji Nasiru gidan jajaye naira 1,000, sai wani bawan Allah naira 10, sai wani bawan Allah naira 400, sai wani bawan Allah naira 100. To a taƙaice abinda muke da shi a hannu a yanzu muna da naira 1,539,210. To amma me muka yi da kuɗin? Farko an ba Alhaji Buhari babban rahi naira miliyan 1 na filayen shi guda biyu, muka ba shi rabi rabi, muka ce da Allah ya haƙuri tukunna. Sai an so katako na da aka fara wannan aikin a naira 15,000, sai cikon ƙasa naira 17,200, sai an ba Ahmadu Honorable kuɗin inji naira 5,800, an ba Ahmadu Honorable kuɗin zuba ruwa 5,000. Za ku ta ganin honorable honorable da yawa. An ba shi dai Ahmadin kuɗin gyaran inji naira 3,000. An ba Ahmadu shi wannan honorable na inji na kayan na wanda aka da aka aro da hadda baro da wajen ciko naira 5,000 a ranar 21 ga watan 4 hijira 1925. Sai an ba shi honorable ɗin kuma hawala yau kuɗi naira 2,000 shi ma na inji. Sai an ba honorable kuɗin mai na inji wajen zuba ruwa ranar 27 ga wata 5,000. An ƙara bashi a ranar 3 ga watan 5 5,000. Shi honorable ɗin an ƙara bashi 6,500 shi ma akan kuɗin ruwa na gyara na da ake tada inji ana zubawa. Sai an ba Ikira, wato shi mai kwangilan nan, wato injiniya ɗin, naira 17,000 na leburorin da ya fara aiki da su. To daga nan ne aka sanar da mu cewa ba mu za mu biya ba. An ƙara wa shi wannan Ahmadu Honorable naira 5,000 na kuɗin mai da ake zuba ruwa ranar 11 ga watan 5. An ba shi Honorable 5,000 kuma ranar 19 ga watan 5 akan dai ruwa. An ba shi mai aikin ginin rijiya 1,000 a lokacin da ya zo yana so a taimaka mashi ya ce gida, aka ɗauki 1,000 muka ba shi. To sai wheelbarrow, shi kuma wannan ɓangaren shi Ikira, shi mai injin, mai aikin. In kuka lura daidai nan za a yi mana masaida, to za ta tawari. Kuma mun san cewa 'yan agaji in suka wanke wancan masai a masallaci ana gama za ga wani ba haya. To ganin haka sai muka mai da bayan ya koma can nesa. To bayan sun gina rami sai suka ce to ai an biya su kuɗin wannan aikin da kuma kuɗin wahalar da za su koma sai muka ce za mu biya su dode bi ba mu san masan a nan, shi yasa aka ga an mai da masai can wurin. To a wajen wannan an ba da naira 8,500 na cike ramin da kuma sake wani ramin da aka yi a can wurin, wanda shi baya cikin aikin su, sun riga sun yi nemi kuma kace ba masu a maida shi can wurin. Sai an biya kuɗin ciko na shi bayan kuma 4,500, sai kuɗin baro ranar 8 ga watan 7 na kwana biyu 500, sai mix da plaster wanda aka yi a can bayan naira 4,000, sai an biya kuɗin baro na kwana ɗaya naira 500, sai an sau ruwa naira 500,000 saboda zuba ma sama da aka tada inji, sai kuɗin baro 500 a ranar 7 ga watan 7, sai an ƙaro sayan ruwa naira 500,000 bayan an gama aiki wanda aka ci jiƙa ginin, sai kuma baro naira 500 da diresin wanda aka yi a sama, wanda shi Malam Ikira ya nuna ya kashe min naira 38,500 shi injiniya. Sai ɓangaren 'yan doma, shi kuma abin da ya kashe, abin da ya rubuto mana, ya sayi fetur domin ba da ruwa 1,600 a ranar 22 ga watan 3, farko farkon aiki kenan. Ya sayi ruwa wa ya sayi mai na 800 a ranar 23 ga watan 3. Ya ƙara sayan mai 3,600 a ranar 3 ga watan 3. Sai masu taya shi aiki na wajen baje ƙasa an ba su 3,000. Sai an sayi an ƙaro katako 16,000.
Sai an sayi mai domin zuba ruwa 1,500, sai an ƙara sayi 1,500, shi kuma a nan abin da ya kashe naira 45,000 daidai. To, gaba ɗaya kamar yadda na ce, mun samu naira 1,539,210. A yanzu a lissafi, duk da miliyan 1 da muka biya fegi, an biya kuɗi naira 1,285,100. Abin da ya rage a asusunmu a yanzu shine naira 254,100 da naira 10. Assalamu alaikum.